Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamar kalla, nan wurin akwai ɗan manja fa. Akwai yadda aka zubar da manja.
Yara suka ci abinci wurin. To me yasa kun fi so ku ɓoye a nan wurin ne? Ku fito fili mana, ko ni ne na shiga da teburi na nan lungu, ɗan matsamin da teburin nan yankin. Saboda ku san wannan katakon ai zai hana ku. A wannan bai yi ba, zai ɓalle. Ai wannan kyalkyalin banza ne. Sai mutum biyu, mutum ɗaya ai ba zai iya.
Yana da nauyi.
Eh, yawwa, to kaga haka ya fi. Sai ku samu ga sarari nan kwaje ku yi ta ɓoyewa a can kamar.
Jikina ne malam wani lokaci. Irin jikin malam na yanzu ba kwari ne da yawa.
Kai dai ka ce lalacinmu ne na 'ya'yan Hausa. Amma wani ba kwari da Allah. Dan minti 30 ɗin awa ɗaya sai ka samu jingin. Ka gani ma na fara motsa jiki ba.
Malam, wai ka kira Abdulaziz ne?
In ya kira shi.
Wai magana An ce wai ka ce wai ka zazzage shi, ne ce mustahil.
Na, ya zo.
Mustahil.
In ji ne?
Ilyas ne yake faɗi ce wai sai Abdulkarim ne? Abdulkarim ya Malam Abdulrahman. Ya ce wai Abdulkarim ƙanin Malam Abdulsalam.
Wai Abdulkarim. Ok.
Zan ce Ya karanta a Madina?
Na san shi?
Farko farko.
Ila in na gan shi in gane.
Yana tare da makarantar Sa'id Sa'id.
Malam
To shukran.
To wai na ce kai ma Malam Iliya ai zaka je, ce shi abin bai san, na ce eh ni na ba malam littafan shi da ya zo da shi, ce ƙwarai. Na ce amma a ce zagi ai ba zai yi ba.
Wai wa ya ce baka na zage shi?
Wai su shi ne yake faɗi masu Abdulkarim, kuma ya isa Abdulkarim suna.
Oh, shi da kan shi yaran? Shi mai aƙidan ibadiyya? Ya ce wai na zage shi?
Eh, wai an ce kamar malam ya kira shi, malam ta wai kamar ya zazzage shi ko menene, na ce haba.
Kar ka damu, is recorded. Zan samu kukuci.
Ni ce Allah ya so, ni ce ustaz. Ni ce Malam Ilyas, ni ce kai ka san ai bai zakin zagi da manhajin mu zagi. Ta yaya ma za a ce malam ya zagi?
Malam, ba ku tura Ba ku tura link ba.
Na? Ok. Ai ka tura mani nan ko?
Eh.
To kar ka damu, insha Allah bari in yi shi yanzu.
Ai, na ga littafin ma ɗayan ban baka shi ba sai da ya
Wannan kada ma ka damu da kanka, maƙaryaci ne. Ka ce na ce shi maƙaryaci ne, in dai shi ya faɗi wannan. Saboda na farko shi musu ma yi shi baya raba wasu littafai. Shi kawai abin da ya sani wasu littafai ne aka ba shi guda uku, shi ne da ya duba ya ba wasu da yake so. Na ce to kenan ba za mu lazumta ma aƙida ciki, shi nuna yake shi a'a. Na ce ka karanta? Ya ce wa shi bai karanta sosai ba. Kawai an ba shi ne ya ɗan duba sai ya ba wasu. Ka ji iyakan magana kenan kawai, sai credit ina ya ƙare ne kuma tun da na gane yadda yake dama ba na daɗe ina gaya muku ba, na ce sai an samu dalili cewa shi ya raba su, in ba haka ba zai yi musu. Ba na daɗe ina gaya maka haka ba.
Amma ka ga magana ai ya nuna cewa an bashi shi ya raba, ya ɗan ba wa yake so.
Eh, amma Amma ya yi musun cewa aƙida shi ce da yake baza.
Maganan ta fito. Amma wannan maƙaryaci.
Abdulsalam ya gaya mini ya ce ya ba shi littafai daban-daban sun kai biyar dukkan aƙidar.
Eh, shi ma.
Amma shi nan ya yi musunta. An ya gaya muku yan bid'a haka suke. Yan bid'a haka suke. Ina da shi recorded. Zan sa maka kaji domin ka ƙaryata shi. Wanda suka ce wai an zage shi ne ko menene?
A Talbis Iblis da ya zo kan bayanin yan bid'an nan, ai ya kawo ibadiyya. Ya ce suna daga cikin nau'in khawarij. Ya ce wa min
Dan saurara ka ji zancen mu da shi. Ba tsawo. Minti 2 ne.
Allah ka shirya yan bid'a.
Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abdulaziz ne?
Na'am ni.
Barka dai, a kwana biyu a aiki.
Lafiya lau. Madalla, alhamdulillah, ya da'awa kuma?
Lafiya lau.
Madalla. Sunana Muhammad Kabir, na sami wani littafi ne kutayyib da aka yi mai suna Mazhabul Islam. Sai na karanta abin ciki, sai na tambaya aka ce ai kai ne kake raba su.
1 minute remaining.
Eh, suka ce kai ne kake raba wannan kutayyib din. To ni na kira in ji da gaske ne kai ne mai raba wannan kutayyib din?
A a a a a, ni ma an bani.
Ok, bi ma'ana an baka ne sai ka raba, amma ba wai ka karanta ka goyi bayan abin da ke ciki ba ne.
A a a a, na yani an bani ne kamar guda uku. Eh, ni ma na karanta da ba wanda suke so.
Na'am. Amma abubuwan da yake ciki ka karanta ka kula da su?
Ban samu lokaci ba tukuna, ban duba sosai ba. Wace magana da ni?
Muhammad Kabir, Muhammad Kabir daga Almadina.
Ah, okay.
Bi ma'ana dai yanzu ba za mu lazumta maka aƙidar cikin littafin nan ba kenan.
Akida?
Eh, na cikin wannan
Your call credit has been
Da kajin da zancen ya ƙare. Ni kuma da na gane yadda sai ban na sa credit, amma sai ban ji nishaɗin in sake kiran shi ba. To kaji kuma ya canza zance, wai an zazzage shi. Akwai kalman zagi a cikin wani.
Sam ci da ke a'a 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 ma irin shi sa.
Ya ƙi yadda a fahimci wannan abun fa. To malam, abu ɗaya ne ai malam, a fito a yi maganar littafin kawai.
Ai yanzu Ai yanzu ina so ne aƙalla mu so muke daga tushen ɓanna a yi gyara, ya daina ɓannan.
A yi maganar littafin kawai.
Mu haka muke so, shine rigakafi ya fi magani. Amma idan yanzu ƙaddara ya gamsu ya janye yana faɗa da wannan aƙidar, mun huta. Shi ya zo da ɓannan shi, shi zai ji gyara shi. Amma yanzu da yake nuna shi a shi ba shi yake raba littafin ba, yana inkari shi ba shi ba ne ba ma ka karanta, a shi bai karanta ba. Abinda littafi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba kake raba mutane har guda biyar ka ba Abdulsalam. Ya Abdulsalam na ce ya bani numban nashi.
Ni guda uku na samu ma.
To kuma daban-daban. To shi ya ce kawai wasu littafai ne an ba shi, wannan littafan Mazhabul Islam guda uku ne, shine kawai dan duba ya rarraba ma wasu da yake so haka. To duk wannan bayanin nashi na lura borin kunya ne, dan na daɗe da gaya maka su nokewa za su suna ji, saboda ɗan biɗa kura ce, ga tsoro ga ban tsoro, a tsorace suke, ya sabuna kulla sayhatin alaihi. Shi yasa za ka ga duk sun haɗa kai a kanmu, saboda mu taɓa nan mu taɓa nan, duk wanda ya zo da biɗa ko cikinmu ne, in an gyara maka kaki yara za a taɓa ka. Sai hankalinsu ya riƙa ɗagawa akan wa'azin mu, ba su so. To shi wannan dai dama ban yi mamakin musun shi ba, dama na san musu zai yayi, shi yasa ni nemi dalilai. Amma Allah ya rage ma aya zaki, kuɗin ya ƙare, ban kammala ba. Amma tun da na ga yadda zancen ya taso, sai na ga bani da nishaɗin kuma na sake kiran shi.
Ba zai ji nasiya ba.
Amma na riga na sami mawkifina. Da izinin Allah za mu tsaya akan mawkifinmu ɗin, amma dai sai na ƙara mai magana, da izinin Allah sai na ƙara mai magana, saboda yana so ne in yanke hujja mu tsaya matsaya. Ya ce bai san. To zan gaya mai wannan aƙidar da kake rabawa ta saba ma musulmi, ta saba ma musulmin farko, ta saba musu bin Taimiyya, su Ahmad Muhammad bin Abdulwahab, duk malaman aƙida na ƙwarai. Wannan littafin yana karo da nasu ne. Kar ka zamo mai taimakawa a rusa aƙidan musulmin farko fa. Dole ne ka fito ka barrantar da kanka, ka janye duk littafan nan da ka bayar, ka janye su kuma ka gaya ma duniya kuskure ne. Mu ga abin da muka lazumta. In ka yi haka za mu gane mu gaskata maganarka da aikinka. In baka yi haka ba, mu a wurinmu yaudaran mu kake, yaudaran kanka kake yi. Mu ma za mu dumfari ayyukanmu na gabanmu akan tunatar da mutane kan haɗarinka da aƙidar da ka ɗauko,
Sauƙi. Don malam sun fi hau sama sosai da Malam Abdulsalam.
Abdulsalam ya gaya mini.
Kan cewa Qur'ani halittar Allah ne. Kusan a nan wajen kai Allah dai ya sauƙaƙe malam.
Amin.
Bala'i ne littafin kawai. Kuma suna ta ije ibadiyya, su ne ahlus sunna, su ne ahlus sunna na gaskiya.
Ba su bane.
Da Ibn Jawzi a Talbis Iblis ya ce wa yarawna anna man lam ya'taqid bi aqidatihim fa huwa munafiq.
A dama ko a littafin saƙon da suke nuna kenan.
Ba wuya an mutum idlaƙin munafiki.
Ni ina so in sami ingancin bayanin da ka yi mini cewa wai an zage shi, an zage shi ta wani siga?
Ilyas, Ilyas, Ilyas.
Ilyas kanin malin su?
Eh, shi ya zo min da maganin cewa yake tambaya wai malam ya sun yi magana da Abdulaziz ne? Sai ya ce ina tsammani sun yi, dan na kira malam ya ce zai kira shi. Sai ce to shi ya ji Abdulkarim na faɗi mai an ce malam ya kira shi ya kamar ya zazzage shi ma haka. To ka ji yadda Ilyas yake faɗi min jiya a can Almadina.
Shi waye ba shi labari?
Abdulkarim.
Ok, kanin Malam Abdulsalam da kake nufi?
Eh. To kaga maganar ta gurin shi zai fito Abdulaziz ɗin kenan.
Ban san kalman zagi ba cikin wannan abin da na sa muku kuka ji. Mutane sun daɗe da neman ɓatanci.
Shi kanshi Ilyas ɗin yana cikin confuse, ya ce ina ba zai yiwu haka ba ai. Kaza shi yana tsammanin ma kamar bai kira shi ba.
Yanzu dai tun da ka ji, ka isar musu da saƙo su gane ga yadda al'amarin yake.
Zan faɗi ma Ilyas ɗin. Zan yi ma Ilyas.
Ga mai son fahimta, wanda bai son fahimta wannan baka da iko kan shi, harkan gaban ka ka ƙyale shi.
Rikodin na yi amfani.
Ai dan haka na sa wannan dukkan wayan da na yi za ta ɗauka. Sai dai in ya kai 400 sai ya goge na baya, sai in yana so in ajiye shi sai in sa shi cikin ajiyayyu in saving nashi.
Zai wuce 400 ke.
Bai wuce 400. To amma in na musamman ne sai ka sa shi ka yi saving nashi, to shi zai tsaya. Zai tsaya tsawon lokaci gwargwado yadda Allah ya so.
Haka.
To me amfanin zagi? Ai su fa duk wanda ya saba ma mutum to ya zage shi. To mu sau nawa suke zage mu? Saboda sun saba mana ai su.
Ba iyaka kawai.
Wai dai ka saba ma mutum ka zage shi ke da la hawla wala quwwata illa billah.
Su ne ma
Al'umman da ba ta makanta adalci, wato kuma a cikinta za ka yi wa'azi, malam aiki ya ganka.
Allah ya ba mu.
Dan za su je su jefa maka atifa da in ba ka yi faɗa ba, ka yi ƙoƙari ka sami ikhlasi ba, gaba ɗaya za su aje ma ikhlasin ka gefe, ka fito kai ta bugawa da su kamar jahiliya. Saboda za su yi maka sharri, su yi maka ƙarya, su yi maka ɓatanci, su canza ma kalma. Sai dai kawai kai ta tuna amma annabawa fiye da wannan, an musu haka, haka suka yi haƙuri, haka dai kaza, haka kaza. To sai kaga kana samun daidaito. Amma in wai ka biye musu ne, rikici za ku yi, kuma gaba ɗaya ma ƙila Allah ya ƙyale ka, ba zai taimake ka ba. Khairan insha Allah, muna roƙon Allah ya samu muwafaƙa da abin da yake so kuma yadda da shi. Amma bid'a ko daga ina take ba za a ɗaga mata kafa ba. Ba wani kawaici ga ɗan bid'a ba. In ka fara kawaici ga ɗan bid'a, ka fara hanyar rusa musulunci. Ai la ilaha illallah ba ta tafiya da shirka. Muhammadu Rasulullah ba ta tafiya da bid'a. In haka ba zai yi ba abubuwan nan biyu kai sakaci kansu, sai ka yi ma la ilaha illallah ka rauni. To in kai ma wannan kalma rauni, to me amfanin zuwan ka duniya kuma? Dole mu san gayan halittar mu, me yasa aka ma yi mu ma tukun, dan mu haƙƙaƙa wannan ne kan mu tafi, mu haƙƙaƙa ta mu tafi. To in kaga ɗan bid'a, kaga mai rusa ta. Kuma ɗan bid'a bai zuwa sai a cikin gidanta, cikin gidan la ilaha illallah yake zuwa. Ɗan bid'a bai zuwa daga waje, cikin musulmi ake samun shi. Zan ma ɗauki bayanin ba wai a matsayin ma ya taɓa ma wata magana haka. Zan kira shi ne in kammala mai nasihata. In ya jifa ne.